Wata rana wata barewa ta taɓa kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ku biyo mu don ku ji wannan labari mai matuƙar tausayi, duba da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da tausayi akan mutane, dabbobi da dukkan wani abu wanda ya shafe shi. Sunana Habibu Abdullah Hassan. Ku biyo mu a cikin wannan tasha ta Habib 24 TV. Na gode sosai. Wata rana Manzo sallallahu alaihi wasallam yana tafiya bayan gari a Madina, sai ya ji an kira sunan shi, sai ya juya bai ga komai ba. Ya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya annabin Allah. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya duba baya bai ga kowa ba. Sai ya kuma ji kiran, ya ji haƙiƙa an kira sa. Sai ya bi inda sautin kiran yake fitowa. Da ya isa wajen, sai ya iske wata barewa a ɗaure. A gefe kuma ga wani balaraban ƙauye yana kwance yana barci. Sai barewa ta ce da shi, ya Rasulullahi, wannan mutumin ya farauto ni, alhali ina da ‘ya'ya guda biyu a wancan kogon dutsen. Ka taimaka min ka sake ni, in na je zan shayar da su nono sannan na dawo. Allahu Akbar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, anya kuwa za ki dawo? Sai barewa ta ce, idan har ban dawo ba, Allah ya yi min azabar da zai yi wa mai cin rashawa, wayyazu billah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwance ta ta tafi. Barewa kuwa ta cika alƙawarinta kamar yadda ta faɗa, ta je ta shayar da waɗannan ‘ya'yan nata wanda suke a inda masaukinta yake. Sai Annabi ya kama ƙafarta yana ƙoƙarin ɗaure ta da igiya, sai balabaran ƙauyen nan ya farka daga baccin. Sai ya ce, kai ne fansar uwa da ubana ya manzan Allah. Balaraban ƙauyen nan ya ce, kai ne fansar uwa da ubana ya manzan Allah. Ni ne na farauto ta, kana da buƙata? In ji balaraban ƙauye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na'am, ga ina da buƙata. Sai balaraban ya ce, na baka ita ya Rasulullah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ta, ta koma wajen ‘ya'yanta. Tana tafiya tana cewa, na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Na kuma shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne. Jama'a, idan muka duba za mu ga abubuwa da wannan ƙissa take koyarwa kamar haka. Na farko, cika alƙawari. Na biyu, tausayin uwa akan ‘ya'yanta. Na uku, neman halal ta hanyar farauta. Wannan shi ne abin da wannan ƙissa take koyarwa. Sannan kuma akwai wata tsoratarwa a cikin wannan dai labarin. Ya in kuka tuna abin da balewan nan ta ce, Allah ka yi mini azaba kamar yadda za ka yi wa mai rashawa. Wannan lallai abin tsoratarwa ne. Kun ji barewa ma har ta san irin azabar da Allah ta tanadar wa masu cin hanci da rashawa. Ya Allah, ka raba mu da cin hanci da rashawa, ka kare mu, ka kare dukkan al'ummar musulmi, kuma ka kuɓutar da dukkan wani mai irin wannan halin. Ka tabbatar da ƙasarmu Najeriya ta dawo daga hayyacinta da dukkan wani musulmi ma. Daure ka rubuta amin a cikin comment na ƙasa, saboda ba mu san tawa za a karɓa ba. Ya Allah, ka ƙara Annabi daraja, ka zaunar da ƙasashen musulmai lafiya, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In baka yi mana subscribing ba a wannan tashar, ka yi mana. In kuma ka yi, ka ci gaba da bibiyan mu, insha Allah za ka amfana da ita. Ya Allah, Muna gode maka, muna tawassuli da annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwanku Habibu Abdullah Hassan, mun gode sosai.